Bismillah. Al-yawma ba?
Al-yawma ya'isa alladhina.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyib. Yas'alunaka ma za uhilla lahum.
Ai ba zai ba ƙarasa ba.
Eh, a bayani ba, ka ja ayar.
Al-yawma ya'isa Al-yawma ya'isa alladhina.
A'a, mun yi tafsiri shekaran jiya, jiya bayanai nake na masail. To ja ayar gaba, in na tashi kawai sai mu.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم.
Na'am.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه. واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه.
صلى
ما توفيقي إلا بالله. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1445, yau Juma'a, daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, muna cikin aya ta 4, muna fitar da darussa wanda wato za a fa'idanta a cikin wannan aya. So da haka mun zo darasi na 20 a cikin ayar, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, zalikum fisqu, zalikum fisqu, ma'ana alistik ishara, zalikum ishara ce zuwa alistik sawu bil azlam. Allah ya ce fisqun wato fita ne ga barin ɗa'ar Ubangiji. Kamar yadda zalikum wannan isharar za ta iya komawa zuwa gaba ɗayan abin da aka ambata. Gaba ɗayan waɗannan muharramat ɗin, to isharar za ta iya komawa zuwa gare su. Wa kullu shay'in minha fisqun wa khurujun min al-halali ila al-harami. Kowane abu daga cikin ta fasikanci ne kuma fita ne daga halal zuwa haram. Saboda haka kamewa kuma ga barin aikata waɗannan ababen haramtawa yana daga cikin alwafa'i bil uqud, umarnin da ayat ta fara, sura ayat farko a cikin surar ta fara yi, ya allazina amanu awfu bil uqud. To a darasi na 21, al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Wato a yau kafirai sun ɗebe tsammani hukuma zuwa kafirci, sun ɗebe tsammanin haka. Imamu Dhahhak ya ce wannan aya ta sauka a fatu Makkata. Hakan kwa ya faru cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe Makka wato kwana 8 da suka yi wanji a Ramadana shekara ta 9. Ya ce kuma ana cewa dai shekara ta 8. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka, mai shela na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi shela, yace ala, a saurara, man qala la ilaha illallah fa huwa amin. Wanda diya musulunta ya faɗi kalmar tauhidi to ya aminta. Wa man wada'a silaha fa huwa amin. Wanda diya aje takobi ya aminta. Wa man aglaqa babahu fa huwa amin. Wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa ya aminta. Saboda haka a wannan ayar sai ta sauka, al-yawma isal ladina kafaru min dinikum fala takshawhum wakshawni. Saboda haka kakku ji tsoron su, ku ji tsorona, ni ne mai iko a bisa taimakon ku.
A darasi na 22 a cikin ayar, faɗin Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau na cika shari'ar ku gare ku, na cika addinin ku gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kasance a Makka babu wata farilla, wato lam takun illa faridatu salati wahda. Lokacin da yake Makka ba wata farilla sai sallah ita kadai. Da ya gabato Madina, to a Madina Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da halal da haram har izuwa yayi hajji. Yayin da yayi hajji, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika addini. Sai wannan aya ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wani mutumi ba Yahudi ya zo ya samu Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa muna samun wata aya a cikin littafin ku Alqur'ani, kuna karanta ta, mu da mu aka saukar wa ita, da mun riƙi ranar da wannan aya ta sauka ranar Idi. Sai Sayyidina Umar ya ce wa ayyu ayatin, wata aya ce? Sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidina Umar Allah ƙara masa yadda ya ce ai inni la a'lamu al-yawma alladhi unzilat fihi. Wannan ayar da kake magana na kiyaye ta, na san ranar da ta sauka, na san wato al-makan alladhi unzilat fihi, na san bugiran da aka saukar da wannan ayar. Ta sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana Arfa kuma ranar Juma'a, lafazin Imam Muslim kenan. Wajen Nisa'i kuma wato daren Juma'a. An rawaito cewar wannan aya lokacin da ta sauka a yawmul hajjil akbar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta, Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda yayi kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mayu bikika, me yake sa ka kuka? Faƙala sai ya ce abukani, abin da ya sa ni kuka, anna kunna fi ziyadatin min dinina, mun kasance muna cikin ƙari a addinin mu, fa amma idza kamula, idan aka ce kuma ya cika, to lam yakamul shay'un illa na ƙasa, ba wani fa abu da zai cika kuma face sai ya tawaya. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam sadaqata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai gaskiya, zancen haka yake. A duk da Mujahid ya rawaita cewa wannan aya ta sauka ranar fatu Makkata, Al-Qurtubi ya ce magana ta farko ita tafi inganci, cewa wannan aya ta sauka ranar Juma'a, kuma wato ranar Arfa ne bayan la'asar a Hajjatul Wada. Yawwa, shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a Arfa akan taguwarsa da ake ce mata Al'aduba'u. Yawwa, saboda haka sai da ya zamo wato ita wannan taguwa lokacin da ake saukawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayar, so manzo Allah yana kanta alaihi salatu, saboda nauyi da ya kama ta sai da ta zamo wato daga kafafuwanta suna ƙara haka, suna ƙara. Saboda haka shi al-yawma da aka ce al-yawma, ai wuni kenan ko awa 12. To ai ana yin amfani da shi ana nufin yankin wunin. An fahimta da aka ce al-yau ba wai a wunin gaba ɗaya ta yankin wunin. An fahimta shine bayan la'asar ɗin da aka faɗa ranar Juma'a. Kamar yadda zaka ce mun yi abu kaza a watan kaza, ko mun yi abu kaza a shekarar kaza. To abun kuma zaka samu a cikin shekarar gaba ɗaya a minti 5 aka yi shi gaba ɗaya. Yawwa, to saboda haka shine shi ma wannan. To ana amfani da wannan a yaren Larabawa, kuma duk kowane yare ma ana yin amfani da wannan. To addinu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, addinu shine ash-shara'i'u allati shuri'a lana, shari'o'i da aka shar'anta mana. Domin su wannan shari'o'i da aka shar'anta mana sun dinga sauka ne sannu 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 sannu, saboda jin kai ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba a saukar mana da shari'ar nan lokaci guda ba, da an saukar da abin yayi nauyi wa sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. To sai aka dinga saukar da ita nujuman. Kaji an ce wato a Maka gaba ɗaya sallah kawai ake, ita kaɗai aka faranta. Ita ma kowa wato sai da aka je Isra'i da Mi'raji. Sannan aka farlanta sallah ta zama yadda take ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo ta. To da haka a farko kawai ma ka shaida babu abota da gaskiya sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Saboda haka wannan ake yi, su wani shan giya, su caca, su me, duk ba a hana ba a farko. Saboda haka aka dinga saukar da ita wannan shari'a, fa innaha nazalat nujuman, ta sauka sannu sannu. To ƙarshen abin da ya sauka na shari'a, to wannan aya, walam yanzil ba'daha hukumun, hukunci bai sauka, ko walam yunzal ba'daha hukumun, ba a saukar da wani hukunci bayan ta ba, inji Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa musu yadda, da Imamu Suddi. Amma jumhur suka ce ana nufin mafi yawan abin da aka farlanta, mafi yawan abin da aka halatta, mafi yawan abin da aka haramta, lokacin da ayan nan ta sauka an riga an gama saukar da shi. Sun ce bayan saukar ta Ƙur'ani ayoyi da yawa sun sauka. Misali sun ce ayar riba ta sauka bayanta, ayar kalala ta sauka bayanta, zuwa wani wannan daga cikin ayoyi. An fahimta? Kawai dahir dai mafi yawan addini ya cika, kuma da lamarin hajji, domin a wannan shekarar mushiriki bai yi ɗawafi ba a ɗakin Allah, sannan wala ɗafa bilbaitu uryanu, kuma ba a yi wato ɗawafi huntu ba, a samu wani wanda ya ɗawafi huntu a wannan shekarar ba. Kuma mutane suka tsaya gaba ɗayansu a Arfa. Da kuwa ƙwarai shawa suna cewa mu a Hamas, mu Humus ne, in suka zo ba sa shiga Arfa su, saboda haka suna tsayawa a, saboda shi ita Arfa tana wajen harami, saboda haka su za su ce a hajjin su ba za su yi hajji wajen harami ba, duk abin da za su yi a dakilar haram za su yi shi, saboda haka ba sa shiga. Saboda haka a ranar Arfa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hajjatul wada'i, an zuba ido, tunda manzo Allah ba Quraishi ne, an zuba ido a ga ya zai. An fahimta? To manzo Allah sai ya shiga Arfa. An fahimta? Kuma ya ce ku zu anni manasikakum. Kaga magana ta kare. An fahimta? Saboda haka wa waqafan nasu kulluhum bi arafata, kowa ya tsaya a Arfa. To shine sai aka ce al yawma akmaltu lakum dinakum. An fahimta? Wasu suka ce akmaltu lakum dinakum ai bi an ahalaktu lakum aduwakum wa azhartu dinakum ala dini kulli, ma'ana na halaka magautanku gare ku, na kuma rinjayar da addininku kan addinai baki ɗaya. Dan wato a lokacin da aka yi fatu Makkata, wato sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amintar da wato iyakokin Madina gaba ɗaya, ya zama duk wata barazana ko ƙwayar zarra bai bata ba, alaihi salatu wassalam. Duk wani guri da ake ganin akwai barazana za su iya kawo hari, to sai da aka tare. Yau da haka yana daga ƙarshe-ƙarshen inda ake ganin barazana ne Tabuka. Ana ganin cewar saboda wato kaman ita Tabuka suna da wato kamar alaƙa da gwamnatin da take ta super power a wannan lokacin, wanda Farisa ne su ne super power da Rum ko a wannan lokacin. To suna da alaƙa da daula ɗaya irin yadda yau ake a duniya ko, sai Rasha in ta mara wa ƙasa baya, to suna da alaƙa. In America ta ƙulla alaƙa da ƙasa ta, to a wannan lokacin Tabuk suna da wannan alaƙar, kuma wato ana ganin suna da za su kawo hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya same su, kan su zo ya je ya same su. Saboda haka su ba da manzo Allah ya ji sallallahu alaihi wasallam suka razana, suka tsorata, yaƙin da ba a yi shi ba ma kenan. Suka zauna kawai a sulhu, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Saboda haka ba a iya yin yaƙin ba. To fa tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, to an aminta daula, wato musulunci an sawa masa da daula, kuma musulunci an masa gwamnati, sannan kuma musulunci an masa ƙasa, yana da ƙasa. Saboda haka abin da ya rage dama shine Makka. Akwai ƴan ƙananan ƙauyuka na Larabawa wanda suke jira su ga Makka ta dawo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su musulunta. Saboda haka to Da aka zo Makka ɗin ita ma aka shigo musu bi junudin laqibala lahum biha, da rundunar da babu yanda za su iya tarbatta. Saboda haka su ba suka sallama, Makka ta dawo hannun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya cika masa alƙawarinsa na innal ladhi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad.
عليك القرآن لرادك إلى مآد.
Saboda haka Makka ta dawo hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. To shine Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika addinin ku gare ku, ai bi an ahlaktu lakum aduwakum, duk wasu makiyanku na kwantar muku da su. Sannan kuma yau na rinjayar da addinin ku kan kowane addini. Duk wani addini a jaziratul Arab a wannan lokacin ya sunkuya wa musulunci. To shine Allah yake faɗa. Saboda haka wa atmamtu lakum ni'mati wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika wato ni'imata gare ku, shine na cika muku shari'o'i da hukunce-hukunce, sannan kuma na rinjayar da addinin musulunci kamar yadda ne muku alkawari a harshen manzona sallallahu alaihi wasallam. Ana Makka, ana cikin tsanani, ana cikin takura, hankali ya tashi, sahabbai da 'yan tsirari da ake ta azabtarwa, ake ta wahalarwa a Makka, an kasa sukewa a addini. Suka zo suka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tad'u lana, ala tastansiru lana, ya Rasulullah ba za ka yi mana addu'a ba, ba za ka neman mana taimako gurin Allah kan halin da muke ciki ba. Manzo Allah sai ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr, da Allah na rantse wannan lamarin na wasu ya cika, har mahayi sai yayi tafiya daga Sana'a zuwa, wato mahayi sai yayi tafiya daga Sana'a ko zuwa Makka, babu abin da yake tsoro sai Allah. Yace sai dai ku gaggawa kuke, amma wannan lamarin sai ya cika. To shine Allah yake tunatar da su wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika ni'imar da ne gare ku. Da garin nan ku raunana ne, an raunata ku, an fi ƙarfin ku, an muku da'a. Saboda haka yau duk na kwantar muku da magautanku, na danka garin a hannunku kamar yadda na muku alƙawari cewar wali utimma ni'imati alaikum a wata ayar ko, dan in cika ni'imata gare ku. Menene ni'imar da zan cika gare ku? Shine dukhulu makkata aminina mudma'innina, za ku shiga maka a halin aminci kuna masu nutsuwa da wani wannan daga abin da na tsara shi a cikin wannan addini tutar, wanda in an bi shi har zuwa shiga aljanna cikin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka atmamtu alaikum ni'imati. A tayu wani ya ce a to addini kenan kafin saukar wannan ayar bai cika ba kenan a wani lokaci. To in ya zama tauyayye ne addini, to kenan wanda ya yi wafati daga muhajirun da ansar, wanda suka je Badar da Hudaybiya, suka yi manzo Allah sallallahu bai'a guda biyu baki ɗaya, suka ba da kansu ga Allah tare da girman abin da ya sauka gare su na daga dangogin wato jarrabobi, wato sun mutu akan addini tauyayye kenan. Saboda haka kuma addinin duk da ake kiran mutane a lokacin a tauye yake, kuma tawaya aibi ce. To wannan idan wato mustashirik yayi wannan tunani, to amsar da za a bashi shine ai ba tawaya ce, addini a cike yake a gurin Allah. An fahimta? Addini cikakke ne a gurin Allah. Da haka wato saukar da shi ne aka dinga saukar da shi a hankali a hankali. To kenan me ake nufi da al-yawma akmaltu lakum dinakum? Wato wannan cika wa inda ake so addinin ya je, to ya je yau, amma dama cikakke ne. An fahimta? Inda ake so ya je to ya je. Shine maganar da ake, shine ma'anar al-yawma akmaltu lakum dinakum. Amsa ta ɗaya kenan. Amsa ta biyu da za a ba da shine al-yawma akmaltu lakum dinakum, wasu suka ce ai waffaqahum lil hajji allazi lam yakun baqiya alaihim min arkani dini gairuhu. Yau wato Allah ya datar da ku ga yin hajji, Wanda a rukunan addini kun yi komai, shi kaɗai ne ba ku samu kun yi ba. An fahimta? Tun da zuwan musulunci duk wani abu da ake yi, sahabbai sun yi sallah bayan komawa su Madina, ko an samu masu dama sun yi zakka, sannan sun yi azumi, ko bayan tauhidi dama shine farkon musulunci. Abin da ba su samu damar yi ba shine hajji. To yau gashi kun samu damar hajji, duk na cika muku addinin ku, ma'ana na cika muku rukunan addini, kun yi hajji. Saboda haka gaba ɗaya addini ya cika gare ku, ada'an li arkanihi wa qiyaman bi fara'idi. Kun ba da rukunan addini, kun tsaya da farillansa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. To kun samu yin abu huɗu, abu ɗaya ne dama ya rage, to yau shi ma kun samu kun yi, to na cika addinin ku gare ku. Sun yi sallah, sun yi zakka, sun yi azumi, sun yi jihadi, sun yi umra, amma ba su yi hajji ba. To da suka yi hajji sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wa raditu lakumul Islama dinan. Sannan na zaɓa muku musulunci a matsayin addini. Na sanar da ku cewar na yarda muku da musulunci a matsayin addini, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, wato mai yadda da musulunci shine addini gare mu. Saboda haka ba wai an keɓantara, ba wai sai a ranar ne Allah ta'ala ya yadda da musulunci shine addini ba. An fahimta? Fala yakunu liktisasir rida bi zalika al fa'ida in hamallahu ala zahiri. Yawwa, in an ɗauka a zahiri a ce sai a ranar ne, a'a, ba haka ake nufi ba. Ma'ana a alamtukum bi ridaya bihi lakum dinan, na sanar da ku cewa na yadda da musulunci addini gare ku. Inna dina inda Allahi al-islam. Yawwa, to sai Allah ta'ala ya ce fa man turra fi makhmasatin, ma'ana wanda larura ta kiraye shi, ta buƙatar da shi ila akalil maitati wa sa'iril muharramati, shi ake magana. Wanda larura ta kiraye shi zuwa cin mushe ko cin shauran duk abubuwan nan da aka haramta a cikin wannan ayar. Ita al-makhmasatu shine alju'u wa khala'ul badni min ad-da'ami, yunwa da kuma wofinta ciki daga abinci. An fahimta? Har ciki ya kadandane, shine dumurul badni kenan. Yunwa ta kai ciki yayi katantanwa, ya kadandane, ya nannade. Saboda haka shine wannan. To wanda ya kai wannan halin gai, to shi an halatta masa ya ci waɗancan abubuwa. Gaira mutajanifin li ithmin, wani mai karkata zuwa haram, ma'ana gaira badin wala adi kenan. Yawwa, wani mai shishigi ko mai ƙetare iyaka, wani mai zalunci ko mai ƙetare iyaka, to wannan an halatta masa. Fa inna Allaha gafurur rahim, ko? Saboda haka Allah mai gafara ne, mai kuma jin kai ne gare shi idan larura ta sa masa ya ci waɗannan abubuwa ta yunwa. Da kamar yadda muka sha faɗa, duk abin da yake azima ne a musulunci sai ka samu kuma an yi rukusa. Duk abin da aka ce gashi ko an hana shi, to wani yanayi na larura kuma sai ka ji an ce an halatta. Ko kuma duk abin da aka ce an wajabta shi a wata hai'a ka yi shi a wannan hai'a dole ne, sai ka ji kuma an shiga wani yanayi sai a ce an rangwanta maka ka yi shi a wata hai'a ba wannan ba. An fahimta? Ta rukusa. To da haka kuma rukusan nan Allah yana so a je mata kamar yadda in ya wajabta abu a yanayi yake so a jewa abin tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan sai ya ɗauke mu zuwa wani karatu da ake cewa ad-daruratu tubihul mahzurat.
محظورات.
An fahimta? Larurori sukan halatta wani abu da aka tsautar da mutane a kansa, to larura ta kansa sai a halatta. An fahimta? Idan an shiga babi na larura, an fahimta? Duk da shigarsa yana da wahala mutuƙa, amma dai yanayi yakan sa a shiga yanayin larurar. To in ta shiga an halatta wa mutum duk abin da zai yi ya tserar da ransa ko menene a wannan lokacin shari'a har guziri ma aka ce ai shi na musha. Yawwa, sai an mutum ya zo inda kuma yake da amincin cewar zai samu aminta daga, to sai ya haƙa sai ya binne. An fahimta? Abin da ya ɗauko ɗin bayarwa zai yi, sai ya haƙa Sai ya binne. To saboda haka wannan su ne wato masail ɗin da ita wannan aya ta tattaro kusan guda 27. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, ko? Yawwa, ita kuma wannan ayar wato aya ce wadda sahabbai suke tambaya, sai suna tambaya ka ya Rasulullah alaika salatu wassalam, wai ma za uhilla lahum, ai mallazi uhilla lahum min al-mada'imi wal ma'akali, me aka halatta musu na abinci, na abinciccika da abin da yake za su ci shi, me aka halatta musu? Qul, ka gaya musu ya Rasulullah alaika salatu wassalam, uhilla lakum at-tayyibatu, ka gaya musu an halatta musu dukkan ababen jin daɗi da wato tsarkaka kuma abin da ba najasa ba, ba dauɗa ba, ba abin kyama ba. An fahimta? Yawwa, abin kyama duk abin da kaga aka ce mustalazzat, to ai kaga kaman irin su kyankyasai su ne kanafi su, ai kaga wannan duk abin kyankyami ne ko? Yawwa, da beraye ko wa ashbahiha da makamantin wannan. Aka ce uhilla lakum at-tayyibat, daɗaɗa da kuma abin da ba abin kyankyami ba. An fahimta? To kaga ba a ci waɗannan ababen kyankyamin ba su ma. Yawwa, to an so wa ma ullimtum min aljawari, kuma an halatta muku farautar abin da wato aka sanar da ku na daga jawari, su ne wato karnuka da makamantansa daga abin da ake yin farauta da shi. Yawwa, karnuka ana yin farauta da kare ko? Mukallibina, amma karen ya zamo wato muallimi na lilkilabi ko? Kuna masu sanar da wato karnukan alistiyada, yawwa, yadda ake farautar, wato malamin kare kenan, wanda ya san farauta, wanda in aka tuna shi in ya je kama ya san cewa ba kansa ya kamawa ba, mai gidansa ya kamawa. An fahimta? Yawwa, kare wanda yake malami kenan. Imamu Zamakhshari ya ce almukallibu wato mu'addibul jawari kenan, wara'idaha, wato wanda aka ladabtar da gabansa aka horar da su. An fahimta? Kuma an yi ishtiqaqin kalmar daga kalabu ne. An fahimta? Li'anna ta'diba aktharu ma yakunu fil kilabi, domin ladabtarwa mafi yawa yakan kasancewa cikin karnuka. To allimuna wanda kuna sanar da su tafarkun yin farauta din da kuma yadda ake kama farauta din, mimma allamakumullah, wannan sakamako ne daga abin da Allah ya sanar da mutum. Kai Allah ya sanar da kai farautar, kuma kai kuma ka sanar da karen yadda wato ake yin farautar. To fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da su wannan karnuka suka kama muku na farautar idan ba su ci ba. Idan suka ci kuma to bai halatta a ci ba, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza arsalta kalbakal muallama, in ka tura karanka da aka sanar da shi farauta, faqatala, sai ya kashe abun farauta, fakul, to ka ci. Wa idza akala, amma in ka je ka tara kuma shi yake ci, to falata akul, kai kakka ci, fa inna ma amsakahu ala nafsi, ba kai ya kama ba, kansa ya kama wa. An fahimta? Yawwa, to da wata alama ake gane wannan karen malami ne ya san farauta? Shine an yastarsila iza ursila, ana riƙe da shi in aka tuna shi ya zama ya bi abun. Wayan zajira iza zujira, in kuma ya tafi din ka ce masa tsaya misali, ko wata inkiya da ka koya masa ta tsayarwa, kai masa ita zai tsaya. An fahimta? Sannan wa an yi suka saida, sannan kuma ya kama farautar, falaya a kulminu, ya zama ba zai ci ba. An fahimta? Sannan wa an yuzkara smullahi inda irsalihi, sannan kuma lokacin da zaka tuna karen kai kuma to ka ambaci sunan Allah. An fahimta? Fa hadhihi arba'u shuruɗin li sihhatil akali min saydil kalbil. Yau in ya farauto maka, to abin da ya farauto din zaka ci. In aka rasa kuma wani sharadi daga ciki, to kuma in ya kama ba za a ci ba. Na ba ta fahimta. To wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a kansa, ma'ana inda irsali, lokacin da za ku saki karan to a faɗi sunan Allah. Wattaqullaha, Ku ji tsoron Allah, ma'ana ku yi muraƙabar Allah, ku lura da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayyukanku. Inna Allah sari'ul hisab, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai gaggawar sakamako ne a ga bayinsa. Saboda haka sha'anin farauta da ke su Larabawa suna yin farauta. Suna yin farauta. Saboda haka shari'a musulunci ta zo sai ta yi bayanin yadda za a yi farauta da abin da za a farauto da in an farauto ya za a yi da shauransu da shauransu, duka shari'ar musulunci ta yi bayani. Kuma shari'a ta hana wasu yanayi da za a yi farautar, kamar mutum in ya ɗau harama da hajji ko umra, aka ce shi ba zai yi farauta ba a wannan yanayi. An fahimta? Saboda haka farauta tana da asali a cikin shari'ar musulunci. Kuma kawai dai yanzu da Allah ya kawo ƙarshen zamani ya zama ma babu dajijjikan gaba ɗaya, yadda Allah ya yi alƙawarin cika ƙasa ɗin nan, to ko da yaushe dajijjikan cinye su ake, kullum dajikan cinye su ake, sai zama da kuma namun jejin suna ta yin ƙaranci, suna ta yin ƙaranci, suna yin ƙaranci. Saboda haka sai zama matsalar ma gaba ɗaya kusan an ajiye ta gefe saboda hakan. Amma dai ala ayyi halin waɗannan su ne abubuwa. Akwai masail kusan 18, amma dai abin da muka zaɓa a ciki dangane da matsalar, saboda kusan an daina ne yanzu, saboda aka idala a karatun, abin da muka zaɓa akwai wasu maganganu da Al-Qurtubi yayi. Na farko ya ce ilimi, falalar ilimi mun fahimce shi cikin wannan ayar. An fahimta? Wato kare da aka koya mai ilimi sai ya zama ya bambanta da shauran karnuka, ya bambanta da shauran dabbobi, sai ya zama gashi har za a yi amfani da abin da ya kama za a ci kaza da shauran, saboda me? Saboda mu'allamu ne, an koya masa wani ilimi. Wannan ilimin da aka koya masa sai ya bambanta shi da shauran dabbobi. Ce wannan yana nuna fa, ya ce to idan dabba ta yi ilimi ta samu wannan matsayin, to ina ga kuma ɗan adam. An fahimta? Eh, haka Al-Qurtubi ya ce to idan dabba ta yi ilimi ta samu wannan matsayin, to ina ga kuma ɗan adam idan kuma ya yi ilimi. Saboda haka kuma kowane ilimi in an yi itiƙaninsa, dukkan ilimi mai amfani in an yi itiƙaninsa, to za a ci amfaninsa. An fahimta? Kawai sai dai idan ba a itiƙani ba an ɗan yi burbur to wannan kuma. Amma duk ilimi ko ƙwaya ɗaya ne ka shahara da shi, kai tsaya kai masa hidima, to shi ma zai maka hidima. Da magabatan za ka ji ai an ce gida kaza da fiƙihu suka shahara.
Na'am.
Ko masanan fiƙihu ne. Ta yi in ka zo ɓangaren hadisi ko ba su da wannan, nan kuma sai su ce maka gidan wane za ka je, su kuma nan ne gidan hadisi. Ko aka zo tafsiri sai a ce gidan malam wane za ka je, nan ne gidan tafsiri. Ko gidan masu fiƙihun ka je ka ce tafsiri, zai ce a ba nan ba ne, tafi gidan malam wane, nan za ka je kai tafsiri. Idan luga ce, abin da ya shafi nahawu da shauran ulum na luga, shi ma sai a ce tafi gidan malam wani, a can za ka je kai. Kuma da wannan suka yi shura, suka yi suna, ko? Yanzu misali Shatsari, kaga gidan tafsiri ne ai, ko? Saboda haka in za a yi magana tafsiri sai a ce a je Shatsari. In ilimin fiqihu ne ko, sai a ce a je gidan malam Salga ko kuma Madagu nan, ko ɓangaren luga gidan Shehu, wannan Shehu Mai Hula, ko ilimin luga da shauransu. Hadisi yau wato gidan malam Sabo. To haka kowane fannin ilimi sai ka ji gidan wane suka shahara da shi, gidan wane suka shahara da shi. A cikin fannin ma akwai wasu littattafai da za ka ji an ce su kawai littafi kaza su suka ce gidan Bukhari da Muslim. An fahimta? Iya shi kawai a hadisan ma iya shi suka ƙware suka naƙalta, abin da za a ɗauka kenan. To duk ilimin da kai itiƙani a yau kowanne ne, to zai kowa maka da amfani. Akwai wani malami da na sani, ilimin da ya itiƙani ilimin arud ne.
Al'arut, ilimin ƙafiya da arut, ilimin yadda za a yanka waƙa ta larabci da yadda ƙafiya take da waye, abin da ya itiƙani kenan. Amma kuma duk wata martaba da yake da ita a matakin da yake yau, wannan ilimin ne yake bashi. Ilimin arut da ƙafiya ɗin shi ya tsaya ya kyautata, ya wa hidima, ya iya sosai. Saboda haka duk wata martaba da yake da ita yau take kashi, to in ka kasa ta 70%, wannan ilimin da yake da shi to shi yake bashi. Saboda haka ya bashi matsayi a inda yake a jami'a. In an zo wannan fannin, kowaye in yana nan, to ɗari-ɗarin ya yi magana akan fannin yake, saboda gashi a gurin sai an jira shi ya zo, saboda irinsa kuma shi kaɗai ne a gurin. Wannan sai ya bashi martaba da matsayi da waye. To haka duk ilimi, ko ilimin bokon nan, an fahimta, ko ilimin bokon nan ka tsaya kai itikaninsa, abinda ake so duk abinda kake koya to ka tsaya ka koye shi da kyau. Kar ka zama ka ɓata lokacinka, kai baka tsaya ka koya ba, kuma kana zuwa kana sarrafar da lokacinka a banza, ko baka yi wani abu mai amfani ba. An fahimta? Duk rigima ka tsaya ka haƙƙaƙe wani ilimi. Na bokon ne kake yi, bokon ma kaso kaso ne, ilimin kaza, ilimin kaza, to ina kake ɗauka ka tsaya ka tabbatar da shi zai maka amfani. Sai wata ran an zo wannan abin ake nema, wannan ilimin da kai kuma ana nema kuma ka ga yi maka amfani. Ina fata an fahimta. Saboda haka ilimi yana da falala, yana da matsayi. Saboda haka kada mutum ya zauna haka ba tare da ya tabbatar da wani ilimi ba a cikin rayuwa. Ka zama zero ne, empty, ba arabu, ba boko, ba komai, kar ka zama haka. An fahimta? Saboda haka idan rayuwa ta yi nisa, to ka tabbatar su kuma 'ya'ya sun tsaya su. An fahimta? A tabbatar a tsaya wa 'ya'ya. Wallahi idan aka tsaya wa 'ya'ya suka yi karatu, wallahi kai ne kan kowa ya fara huta, kai za ka fara huta. Kai uba kenan. Yawwa, da ka koya musu, kan kowa ya fara hutawa, kai ne za ka fara cin arzikin wannan karatun. Eh, kai za ka fara ci. Saboda haka alal aƙalli ko baka rayu ba ka rasu, to alhairinsa ya dinga bin ka kabari, sai ka ci arzikin abu. An fahimta? Saboda haka ka a bar 'ya'ya wato sasakai ba tare da wato kulawa ɓangaren karatu ɗin nan ba. Yana da kyau a kula sosai da sosai. To, na'am. Na'am.
اليوم أحل لكم الطيبات.
Na'am.
وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Na'am.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, wato a yau an halatta muku wato dukkan daɗaɗa na daga ababen yankawa da wani dabbobin da ake yankawa da waninsu. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, yanke yanken Yahudawa da Nasara halal ne gare ku. Wa da'amukum hillul lahum, kuma yanke yanken ku halal ne gare su. Babu laifi wato ku ciyar da su daga gare shi, ko kuma in kun yanka ku saida musu, babu laifi. Wal musanatu minal mu'minati, sannan an halatta muku ya ku mu'minai auren kamammu, ƴaƴa kamammu daga mu'minai. Wal musanati minal ladina utul kitaba min qablikum, kamar yadda an halatta muku auren ƴaƴa wato Yahudawa da Nasara. Wannan shine ra'ayin jamhur ko? Cewa su ake nufi. An halatta muku auren su ƴaƴa daga wato Yahudu da Nasara waɗanda suke suma kamammu. A da ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita mata musulmi a yanzu. Ya ce a wancan lokaci rangwame aka yi musu. An fahimta? Yanzu kaga ba ka ƙetare ga musulmi ba, ka ƙetare ka tafi auro ba nasariya ko ba yahudiya. Idza atitumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su, yawwa, musinina ghaira musafihina, halin kasancewa ku kuna masu kamewa da aure, wani masu bayyanawa da alfasha, wala muttakhizi akhdan, kuma kuna masu wasu riƙar wato ƙawaye kenan da za ku dinga yin alfasha da su a ɓoye, ku riƙe su a matsayin ƙawaye, kuma a ce ƙawance ana yin alfasha da su a ɓoye. An fahimta? Imamu Ɗabari ya ce ma'ana ba kuna masu kaɗaita da mata wanda za ku dinga yin alfasha da su ba. An fahimta? Da yin fajirci. Yawwa, wa man yakfur bil imani, wanda ya ridda ga barin addini, Allah ya kiyaye mu da ridda, ya kafirce da shari'o'in imani, faqad habida amaluhu, to wannan aikin sa ya rushe gaba ɗaya, wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma a ranar lahira yana daga cikin tababbu, yana daga cikin halakakku. An fahimta? Amma sai idan ya mutu a ridda din. An fahimta? Shine aikin sa ya ruko. Wa man yartadid minkum an dinihi, sai ce fa ya mutu wa huwa kafirun fa ulaika habidat a'maluhum. Wanda ya ridda ga barin addinin sa ya mutu yana kafiri. An fahimta? To wannan fa ulaika habidat a'maluhum, to waɗannan su ne wanda ayyukan su wato suka rushe kenan. Wanda ya dawo, in ya dawo to shikenan aikinsa bai rushe ba kenan. An fahimta? A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta maimaita al-yawma al-yawma, ko al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko yawwa, al-yawma izal ladina kafaru min dinikum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maimaita uhilla lakum at-tayyibat, wato dan karfafawa ne, takidi ne. Saboda haka kuma su ɗayyibat ɗin nan an halatta wa musulmi tun gabanin saukar wannan aya. To wannan ya zama amsa ce ta tambayar su da suka ce ma za uhilla lana. Sannan kuma Ubangiji ya dinga yin nuni da al-yawma al-yawma, ba fa wai a yau a ranar ba. A'a, ma'ana al-yawma ɗin nan ai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda za a ce ai zamanin wane ne, ai zamanin wane ne, ko a ce hazi ayyamu fulani, ko hazi ayyamu fulani, ma'ana ana nufin zamanin wane, ko ayyama malik wane a larabci sai a ce ko a zamanin sarki wane, haka za a fassara. An fahimta? Saboda haka an halatta mana yanke-yanken Yahudawa kamar yadda aka halatta mana yanke-yanken Nasara. An fahimta? Mu ma kuma an halatta an mun yanka mu ba su su ci, kuma wato in mun yanka in suna so su siya mu saida musu. An fahimta? Kenan wannan yana nuna yin mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, in ba su yaƙe ku ba, ba su taimaka a yaƙe ku ba, sannan kuma ba su hana ku yin addinin ku ba, kuma ba su fitar da ku daga garinku ba. To la yanhakumul ladina anil ladina la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. An fahimta? Allah bai hana ku yi musu alheri ba, bai hana wato ku yi musu adalci ba. Akwai mu'amala da su, kyakkyawan mu'amala, ku haska musu kyan musulunci. An fahimta? Ta yanda wannan zai ja hankalinsu zuwa su shigo musulunci. An fahimta? To aka ce to abinda suka yanka yaya kenan in suka yi abinda su ne suka yanka? Sai shi ma duk ya halatta abinda suka yanka din, inda an ce zaba'ih nasu halal ne a ci da shauransu, har abin da yake suka yanka din kenan. Sawa'an sun ambaci sunan Allah ko kuma sunan Masihu, in ji wasu ce koda da sunan Masihu suka yanka Kul min zabiyatin nasarani wa in qala bismil masih za a dawo. An fahimta?
Mm.
So da haka tunda dai an ce wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum, ai Allah ya san za su faɗi sunan masihun, ya san za su faɗi sunan jarjisu din a yankan, ya sani, ya ce an halatta muku zaba'ihu nasu.
Mm. Mm.
To da haka kawai babu wani batun da binciken ya to bismillah suka yi ko me suka yi, baka da binciken wannan, kawai ka aje magana ka abin da suka yanka suka baka ka ci kawai. An fahimta? Muddin da yana cikin abin da aka halatta mana mu ci a shari'a. Amma majusu, wato wannan kenan an ce Majusu yawa, pagan da maguzawa, yau maguzawa.
Pagan.
To maguzawa su wannan ba za a ci ba. An fahimta? Wannan ijma'in malamai ne, la tu'kalu zaba'ihu, ba za a ci yanke yanken su ba, kuma ba za a aura da gare su ba, domin su ba ahlu kitab ba ne, alal mashhur indal ulama. An fahimta?
Mm.
Yawwa, amma babu laifi cin abincin wanda ba ahlu kitab ba, kaman mushrikai, kaman abdatul authan, in dai abin an tabbatar da halal ne. An fahimta? Kuma an tabbatar ba su amfani wajen haɗa shi da wasu abubuwa na haram ba. An fahimta? Suka ce babu laifi a iya ci. An fahimta?
No.
Da amfani da abubuwan cin su da abin shan su da butar su da wane. An fahimta? Duk da shari'a tana so idan ka karɓa ka wanke. An fahimta? In an karɓa a wanke don itiyaɗi, musamman idan abin da ka iya riƙe, kamar irin su ƙwarya da za su iya riƙe wani abin ana zuba giya misali, inda su maguzawa suna shan giya suna haɗa burkutu da mene, to idan ana tsammanin wannan to sai a wanke. In ya kuma ita ma irin wannan sai in ba wata. Yawwa, illa Allah ta jidu gairaha. Yawwa, in ba a samu wata ba sai wannan ɗin, to shikenan ku wanke ta, sannan sai sun makulu fiha, in ci za a yi a ci, in kuma ba alwalar za a yi sannan a yi alwalar. An fahimta?
Mm.
Akwai karatukan a cikin babul aniyati ko a cikin Bulugul Maram ba, a cikin babun ƙwarya, ma'ana abin da za a yi alwala da shi ko za a yi wanka da shi ko za a ci abinci da shi ko za a sha a ciki, duka an yi bayani.
No. Mm.
Wa da'amukum hillul lahum. To wannan wato ana magana ne da su cewar idan suka sayi nama daga gare mu ya hillu lahum, sannan mu kuma wai hillu lana saman. An fahimta? In suka siya su naman ya halatta gare su, mu kuma kuɗin nasu ya halatta gare mu. An fahimta? Ba ruwanmu da kuɗinsu, suna bin dokar biyu'a ko tsarin shari'a ko waye, ba wannan. An fahimta?
Mm.
In suka siya da kuɗin suka sai abinmu za mu sai musu. An fahimta? Su za su ci, mu kuma za mu ci kuɗin. Ina ba ta an fahimta.
Mm.
To sai auren banasariya ɗin nan da ba Yahudiya. Wannan lamari kam yana daga cikin abin da tun a lokacin sahabbai aka fara jan daga. Dan ɗaya daga cikin sahabbai, ina tsammanin Sayyidina Huzaifa ibn Yaman, ya auro, ina ga ko ba nasariya ya aura ko ba Yahudiya cikin su ɗaya. So daga Sayyidina Umar ya ta jin haushi, yana ta faɗa. Saboda haka sai ya ce me ya ce, to ni dai ba zan, tunda Allah ya ce halal ne, ba hanawa zan ce bai yi ba, amma abin da nake gudu kada buɗe ƙofar wannan al'amari ya zamo wata kafa da za ta sa kuma ana dinga aurensu ana barin mata musulmi. Sai ce to ya me ya ce, ni dai gaskiya in a san raina ne ka bari kawai. Ya ce to shikenan, tunda baka so zan je in rabu da ita. Shikenan sai na Huzaifa bin Yaman, sannan sai na Umar shine amirul mu'minina. Eh, saboda haka sai ya je ya rabu da ita wannan bayahudiyar. An fahimta? To Mujahid ai tabi'i ne ko? To Mujahid tabi'i ne, gashi yana tun a lokacin yana cewa Allah ya yawaita mana musulmi mata. Allah ya yawaita mana musulmi mata.
Mm.
Da haka yanzu ba mu da buƙatar Su ma a wancan lokacin an musu rangwame ne. Wala Allah kenan babu matan da yawa a wannan lokacin musulmin. An fahimta, sai aka musu rangwamen auren kitabi. To yanzu Allah ya yawaita, to tunda Allah ya yawaita, ba ka da buƙatar ka tafi ka auro ba nasariya ko ba yahudiya alhalin ga musulmi. To a wancan lokacin yake faɗar wannan Allah ya yawaita mata, to ina ga yanzu kuma? Na ba ta an fahimta. Sannan kuma ga abin da zai bayu zuwa abubuwan da za su faru. Da yawa ai an samu wanda suka yi auren, ƙarshe 'ya'yansu kuma arnanci suka zaɓa, kiristancin suka zaɓa ba musulunci ba. Kaga ba za ka ji daɗi ba. An fahimta. Kuma musamman idan ƙasashen waje ka je, irin ƙasashen da ake cewa uwa ita ce take da authority ko ita ce take da power akan 'ya'ya, da haka in kuka rabu ba za fa ka tafi da 'ya'yan nan ba. 'Ya'ya nasu ne, na ƙasarsu ne, kuma su can dama 'yanci ake bawa mutum ya zaɓi addinin da yake so yi. Na ba ta fahimta. To kana kallo za ga 'ya ka haifo arna, kaga ai babu daɗi. Na ba ta an fahimta. Yawwa, saboda haka to tunda dai aka ce halal ne, ba umarni aka yi aka ce a yi ba ko kaza, an ce an halatta, ya halatta. To ba mamaki wata larura ta sa ko wata buƙata ko wani zama ya kai mutum wani guri wanda kuma zai zama ya shiga halin ittirar. To shikenan sai a yi, ko kuma kana raja'in a inda kake din dole bayan da zaka yi sai ka yi auren, kuma kana raja'in cewar akwai wasu kyawawan mu'amaloli da zaka nuna wanda za ta musulunta ta silar wannan, ko? To sai ka yi. Kuma ina ga Imamu Shafi'i ya ce in ka aure ta ko kiranta zuwa ga addinin musulunci ba a yadda kai ba. Ka dinga a'a, kawai ka dinga gwada mata akhlaq na musulunci, da yanda da kanta za ta yadda ta shiga, ko? Akwai wani abokinmu Mala Aliyu, yana cana yanzu, ko? Saboda haka ya je inda ya karatu, ya sa wata ‘yar cana ta makale masa cewan shi take so, kuma bata musulunta ba. Saboda haka sai ta nuna ita fa akan ta aure shi kan to in dai musuluncin nan ne za ta shiga, in dai zai aure ta. To kaga kawai aure ya kama. Saboda haka shikenan ta ce za ta shiga musulunci. Saboda haka ta shiga musulunci kuma ya aure ta. Da ya aure ta ma ta ɗauke shi suka yi tana can. Saboda haka yanzu har suna da ‘ya'ya ma. Saboda haka suna can sai ta ɗauke shi tanan can ta je ta sawa masa aiki suke, take musuluncinta har ma da ƙarin ɗariƙar Tijjaniya ma. An fahimta, take yi take Tijjaniya, shikenan suke zaune. To yin irin wannan da'awa za a yi kira zuwa musulunci, an fahimta, sai a yi dan ƙalla ɗin an gwada akhlaq na musulunci ɗin, ƙalla ka ga baka kira ta zuwa musuluncin ba. To in kai kwaɗayin wannan, to kuma la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta tafarkin ka kuma, to wannan ya fi maka alkhairi daga jajayen raƙuma. Kuma dama gashi na yanzu su kiristocin da waye ɗan abu kaɗan suke jira su shiga musuluncin nan. Ɗan abu kaɗan wallahi da an yi kullum kutsawa suke, kulli yaumin wallahi sai kaga, sai ka in dai kana social media sai kaga adadi an musulunta, adadi an musulunta. Ko ɗazu ɗin nan da zan fito ina kallon wani shi da awarsa da yake yana Turai musulmi ne, sai ya tare ki sai ya ce miki zai mun sakan 30 zai baki ki saurari wani abu. In kika saurara sai ki masa reacting akan ki faɗa masa me kika ji game da abin. Sai ya kamo Ƙur'ani sai ya sa mata a kunna a earpiece sai ta ji na sakan 30. Idan ta ji sai ya cire sai ya ce to kin san me wannan? To na ga jiya wata wadda ta ce eh ta sani wannan alƙur'ani ne, kuma dama ai tana ji. Kina ji? To ke musulma ce? Ta ce a ba musulma ba ce. In tana so ta dan samu nutsuwa ta samu relief, to tana kunnawa yana ba ta relief, amma tana ta ƙoƙarin wato sanin ma'anarsa, ba ta san me ake cewa ba, amma dai tana ji tana jin nutsuwa, amma tana ƙoƙarin sanin ma'ana kuma tana ta bincike akan musulunci, saboda haka tana so ta shiga. To Wata kuma za ta zo ta sami ita ba tana nan a ƙasar Turai take, tana da'awa zuwa musulunci. Abinda kawai take musu kawai shine ta ba su hijabi su saka. In suka zo shiga su sai ta ce zan su baki kaya irin kayan Laraba, doguwar riga kenan ko da hijabi. Sai ta ce ki sa zan muke hoto, sai in nuna muke hoton ki ga yadda kike da shigar da kika yo ta t-shirt da jus misali, da kuma shigar da kika yi irin tamu ta musulmi, in nuna miki a hoto ki gani, eh wacce ce tafi miki, wacce ce. To ita kuma abin da kawai take wa tura kenan, take ta jawo hankalinsu ta wannan. Saboda haka wannan hanya da irin su wani ISIS, irin su wani Boko Haram, irin su wani waye, duka ƙarya ne. Ba musulmi ba ne suke yin wannan, ƙarya ne. Yawwa, ba musulmi ba ne. Ko da musulmi ne su waɗanda suke yin mubasharar yin aikin, to akwai waɗanda suke bayan su, wanda suke so saboda ganin yadda musuluncin yake kutsawa, yake kutsawa. To yau akwai wani ɗan uwa a America, Ibrahim Mu'azzam, muna waya da shi, ya ce min akwai state 5 a America wanda ake ba da hutu idan ranar rasuwar Shehu Hassan Cisse ta dawo. Ranar to ana ba da hutu a state guda 5 a America. Saboda akwai garin da ya zauna, garin 'yan daba sun irin 'yan daban nan ne, irin 'yan akwai suna da 'yan shaye-shayen nan, 'yan shaye-shayen ganye ko sun addabe su. To akwai inda ya zauna nan ya kafa zawiya ake wazifa. Saboda haka sai ya zama wa'annan irinsu ɗin kuma sun dinga zuwa. Saboda haka sai ya zama duk suna barin miyagun ɗabi'u, suka zama mutanen kirki da waye. Ya faɗan sunan garin a America ko a California ne, na dai manta wanne ne. Saboda haka wannan gari ya ce baka ga yadda suke ƙaddara sha'aninsa ba, saboda yawan rigingimu sai da suka yi sauƙi saboda mutanen da suke bi. To shigar da musulunci yake musu sai zamana aka ƙirƙiri waɗanda su kuwa turawa ba sa son tashin hankali. A ce wai addini ai da takobi ne ake shigar da mutane, da ba za a yi bayanin yadda jihadi yake ba a shari'ar musulunci ko da yadda aka fara musulunci. A sai a ce ai kawai addini kawai ta ƙarfin tsiya ake zuwa a kashe mutane kawai a sa su cikin addini da shauransu. Saboda haka wannan sai ya sa ake sa wa wasu ƙin abin. To kuma wasu da ke shi Allah Tabaraka wa ta'ala yuriduna lidifi nuran lahi ne, e wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. To da aka dinga ƙirƙirar waɗannan ƙungiyoyin ta nan sai aka samu kuma wasu researchers masu bincike kenan, su je su binciken ainihin ta'addancin nan wayya yake a musulunci don su zo su ƙara yaƙi da musulunci. Duk masu researching ɗin nan galibinsu sai suka da musulunci kuwa. Ba a ƙarasa binciken ba, galibinsu musulunta suka dinga yi. Da suka dinga zurfi cikin bincike kuma duk sai suka dinga ai wannan ai shine addinin gaskiya, suka dinga musulunta. To yau ba addinin da ake shiga a duniya wallahi kamar musulunci. Yau wato auren idan mutum zai yi shi ta hanyar da'awa, an yi kwaɗayin shigowa musulunci, to ya halatta. Dan musulunci ya halatta har kuɗi ka bawa banasari, zakkan nan ko mu'allafatu qulubuhum, zakkan nan ka bawa ko banasari ko kafiri ko wanda ba ma mai addinin ba, amma kana ƙaunar wannan bashi da kake yi ƙarshe ya jawo hankalinsa zuwa shiga musulunci, ya halatta. An fahimta? Eh, ya halatta ka ɗauka ka bashi zakka dan ya shigo musulunci. To duka dan wannan ta babun mu'amala sai ka auri a ita mace dan wannan. Amma in ba haka ba, haka kawai dan nishaɗi da waye, to ƙarshe ya zama wa mutum ƙalubale. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal musanatu min allazina utul kitaba ko min qablikum ko sai me idza ataytumuhunna ujurahunna musanatin ghayra musafihatin wala muttakhidati aqdan wa man yakfur bil imani. To wannan kuma shine ridda kamar yadda muka faɗa. Wanda duk yayi ridda to aikinsa ya rushe gaba ɗaya, kuma ranar lahira yana cikin halakakku. Illa iyaka in ya dawo kuma to aikinsa zai dawo, tunda waccan ayar ta ƙara da sharaɗi ki fa ya mutu wa huwa kafir, sai in ya mutu alhalin kafiri.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Yau wato kuma sai ayar alwala, sai mu tashi kanta insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.